أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma بعد, uwana musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka na samu wayoyin mutane daban-daban suna mini tambayoyi game da abin da ya shafi ganin wata na Shawwal na wannan shekarar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442. Kuma da yawa su yi ta bugo mini waya, duk da yake ban ɗauka ba ɗin saboda wasu uzurra, amma na san da yadda Allah maganar da ɗaya ce, shine abin da ya shafi ganin wata. So magana ɗaya dai, ni ba ni Najeriya yanzu, don haka ban iya wani hukunci ko kuma in ce wani abu game da abin da ya shafi ganin watan Najeriya. Sai dai magana guda wadda take tabbatacciya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Ku ɗauki azumi don ganin wata, jinjirin wata, sa'annan ku aji azumi don ganin jinjirin wata. Wata ba lissafin shi ake yi ba, ganin shi ake yi. Wanda duk ya zo maka gabanin lokacin ganin wata ya ce maka za a ga wata ko ba za a gani shi ba, ka ce miki maƙaryaci. Wannan labari ne kurum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu wannan ba. Na san na yi ta karance-karance har rubutu na yi akan wannan matsalar, ina ma mutane bayani cewa ba a amfani da astronomical calculations, lissafin astronomy ba a amfani da shi cikin abin da ya shafi harkar ganin wata. Malamai na Musulunci sun yi ta maganganu a kai, malamai na jiya da na yau sun yi maganganu masu yawa, sun yi maganganu masu yawa cewa kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 ko kuma ran da ake dibin wata kamin lokaci, wani bai isa ya fito ya ce za a gan shi ko ba za a gan shi ba. In mun ɗauki littafin Almugni na Ibn Qudama, za mu ga Ibn Qudama ya faɗi haka, za mu ga yana cikin Sharhul Muhazzabi na Imamun Nawawi. Sa'annan za mu ga malamai dai ga sunan birjik, su Shekul Islam Ibn Taimiyya da makamantansu. Malamai tun daga su Abubakar As-Siddiqul Akbar har zuwa 'yan autan magabatanmu gabaki ɗaya ba su yarda da lissafi ba. Wani zai buɗe baki ya ce maka ai jiya ba su iya lissafi ba saboda Annabi ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsub. To wannan suna yi hadisin mummunan fassara ne. To yanzu da aka iya lissafin, mutum nawa ne yake iya yin astronomical calculations ya zo ya gano watan? Sannan malamai sun tabbatar ko a jiya akwai waɗanda suna iya lissafin. Shi yasa ma Annabi ya ce mu al'umman musulmi ba mu yi, ba mu amfani da astronomical calculation, na la naktubu la nahsub, ba mu rubuta kalanda mu ce ga ko kwana nawa zai yi wata, sannan wala nahsubu, sannan ba mu ƙididdige shi, ba mu ko ɗaya ciki. Annabi ya riga ya karantar da mu haka. Mu ba mu yi, mu musulmi. Kirista su suke yi. January sun san kwana nawa zai yi, February sun san nawa yake yi, March, April, May, June, July. Amma watannin Musulunci ba wanda ya san ko kwana nawa ne zai yi, 29 ne ko 30, sai Allah. Don haka mutane su yi hankali. Harkan ilimin kimiyya tana da iyaka inda ake iya amfani da ita. Akwai limitation. Ba ko menene za ka ɗauko ka kawo cikin Musulunci ka ce za ka yi aiki da shi ba, don gobe wani sai ya kawo maka ma wata na'ura wadda za ta yi ma sallah, a ce ai ci gaban zamani ne, ga na'urar nan ta yi ma sallah, tunda yanzu ga yanan ka taho lissafi da ake yi ka ce da shi za ka amfani ka gano wata. Duk da Saudiya ba haka suke ba, dibin wata suke yi. Duk da su Saudiya ɗin dibin wata suke yi. Wannan kalandar da suke, Ummul Qura Islamic calendar, ba kalanda ce da ke tabbatar da Ga lokacin da za a ɗaukar azumi ko aji azumi ba. Kalanda ce wadda suke yi domin aikin ofis kurum. Amma harkar da ta shafi wata dibawa ake yi. Babban muftinsu ga baki ɗaya, Bin Baz, ya tabbatar da haka. Ya yi fatawa cewa Saudiya can farko sun yi amfani da kalandar, amma daga baya suka yi U-turn, suka dawo suna amfani da dibin wata, domin shine abin da sunna ta karantar. Duk abin da bai tsirar da jama'a da ta wuce ba, jama'a al'umma ta farko ba, to wallahi 'yan uwa musulmi mu san da cewa wannan abin ba zai taɓa kuɓutar da mu ba, ko ba zai taɓa haifar mana alkhairi ba. Don haka ya zama wajibi gare mu mu ji tsoron Allah. Wannan lissafin mu ɗebe shi cikin addininmu, bai cikin addini. Mu dibi wata kamar yadda Annabi ya ce a dibi wata. Wasu sun ce na jiya ba su iya calculation ba, ba su iya lissafi, shi yasa. To nawa iyawa suka yi? Jiya sahabbai akwai waɗanda sun iya wannan lissafin, sun koya ga hannun Yahudawa waɗanda suke garin Madina, suna iya lissafin wata da komi. Amma ko ba Allah Maɗaukakin Sarki bai yarda da haka ba, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su aje wannan lissafin da kuma wannan rubuce-rubucen da ake a yi a gano wata nawa zai yi da sauransu, su tsaya su dubi wata. Magana dai in an ga wata a aje azumi a yi sallah, in ba a ga wata ba to al'umma a cika, a ji tsoro Allah, a cika azumi 30. Wannan ita ce magana mafi tabbatuwa. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azuminmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi ibadodinmu, ya gafarta muna, sa'an nan ya haɗa kanmu al'ummar musulmi mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wannan saɓani da muke fama da shi cikin komi, mun raba masallatai, mun raba majalisan karatu, mun raba komi. Azumin ma da muke yi tare yanzu gashi ya zo yana son a rabu, sallah ta taho ita ma kanta a rabu, cikin komai ya zamanto ba a tafiya tare al'umma ɗaya. To ‘yan uwa musulmi, mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya muna maganin wannan musibar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.